'Yar tsohuwar jarumar wadda aka ɓoye sunanta ta kashe kanta ne saboda auren dole. A safiyar ranar ne da ake shirin ɗaura mata aure, aka wayi gari da ganin gawarta a banɗaki. Kafin lokacin ne dai a safiyar ranar ta shige ɗaki tana kuka, wanda ta ƙi fitowa sai da aka fito da ita. Da nufin ta yi wanka ta shirya saboda tawagar ango sun fara zuwa. Sai dai tun bayan lokacin da amaryar ta shige banɗaki, tsawon lokaci ba a ji ɗuriyarta ba. Hakan ta sa aka bi bayanta domin a ga shin lafiya. Amma kash, tuni rai ya halinsa, wanda aka same ta a kwance a ƙasa bakinta na zubar da kumfa. Allahu Akbar, kullu nafsin za'iqatul maut. Nan take hayaniyar gidan biki ta canza daga shewar farin ciki zuwa kururuwar kuka bayan artabu da ganin gawa amarya a yashi a ƙasa. Kafin dai rasuwar 'yar tsohuwar jarumar, rahotanni sun bayyana cewa wanda za a aura mata ba ta son sa, amma 'yan uwan mahaifinta suka tilasta mata dole sai ta aure shi. Bayan kuma ita akwai wanda take so, wanda sun daɗe suna soyayya da shi tun a jami'a, wanda hakan ne sanadiyar kashe kanta ta hanyar shan guba. Sai dai al'umma garin na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu daban-daban tun bayan rasuwar 'yar tsohuwar jarumar, wanda wasu ke cewa saboda mahaifiyarta ta rasu ne shi yasa suka ƙudiri niyyar yi mata auren dole, domin mahaifinta ya rasu tun tana ƙarama, wanda hakan ne ya sanadiyar shigar mahaifiyarta harkokin fina-finan Hausa tun a wancan lokacin domin kare mutuncin kanta da kuma 'yar da ta haifa. Daga bisani bayan rasuwar 'yar jarumar, 'yan uwan mahaifiyarta sun kai dangin ubanta ƙara a kan sanadiyar rasa 'yarsu kuma jikarsu saboda tilasta ta da aka yi a kan ta auri wanda ba ta so. To Allah dai ya kyauta. Mu kuma za mu ci gaba da bibiyar labarin don jin irin hukuncin da kotu za ta yanke akan wannan al'amari, da fatan kuma iyaye za su guji wa 'ya'yansu auren dole. Ku ci gaba da bibiyar tasharmu domin samun labarai da rahotanni, ku kuma danna subscribe, like, ku yi comment, sannan ku yi sharing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.